Lalle Malam Bahaushe ya kai ƙololuwa a fasaha. Za mu iya cewa hakan ne ma ta sa aka yi amfani da al'adarsa wajen kwatanta yadda al'umma mafi ci gaban fasaha za ta kasance kamar a Wakanda. Ita kanta cibiyar Wakanda, wato birnin Zana, an yi amfani da adabin Hausa ne wajen laƙaba mata sunan. Sunan ne da aka samo shi daga kalmar zana ta layar zana, wadda ke nufin ɓoyewa ko ɓacewa ta hanyar amfani da sihiri ko wani ikon al'ajabi. Wannan ma'anar ta dace da wakiltar birnin Wakanda a matsayin birnin da ke ɓoye daga duniya, yana rayuwa cikin wani ikon al'ajabi da fasaha mai ban mamaki. Idan muka duba yadda tsarin birnin yake, za mu ga cewa babban wuri mafi muhimmanci a tsakiyar gari yake. Hakan kuwa take a tsarin biranen Hausawa. Misali, idan muka dubi gidan Rumfa, fadar masarautar Kano kenan, za mu ga yadda take a tsakiyar gari, kuma sauran gidaje mabambanta tsawo da tsari suka kewaye fadar, wanda haka lamarin yake a birnin Zana na Wakanda.